Gabatarwa da na yi yana da fa'ida saboda a gane darasin da malam zai mana yau. Malam ya ce wa man iktasara ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma kana alaihi ashabuhu, to duk wanda ya takaitu akan abin da ya zo daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da sahabbai suka zo da shi, wal jama'a, da abin da musulmin farko suka zo da shi, falaja ala ahli bid'i kulliha, to zai yi rinjaye da nasara akan dukkanin yan bid'a, dukkan su in sun taru ba su iya rinjayen shi, saboda shi yana da dalili, su sai kame kame. Wastaraha badanuhu wa salima lahu dinuhu, jikin shi ya huta. Baka tafi bid'an ba balle ka wahalar da jikinka. Wai a tafi maulidi tun dare sai gari ya waye za a dawo misali, ko zikiri ko wani abu a ya ta buga ƙirji a gaji, wannan wahalar da jiki kai. To kai nan ka hutar da jikinka dan baka ma je ga bid'an ba balle ka wahala. Wa salima dinahu wa salima lahu dinuhu, addinin shi kuma ya kuɓuta insha Allah, da izinin Allah ya samu wannan kuɓuta. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala sataftariqu ummati, domin manzon Allah ya gaya mana cewa al'umma ta za ta rabu. Ku kula da maganar manzon Allah a hadisi sahihi, al'umma ta za ta rabu. To duk ƙoƙarin ka kar a rabu zai iya hana rabuwan? Wa tammat kalimatu rabbika, ba yadda za a yi sai abin da Allah ya rubuta ya tabbata. Kuma Allah ya alkawarin na ƙwarai ba su da yawa. Duk wa'azinku, duk ƙoƙarinku ba za ku fi mabannata yawa ba. Don haka dai za ku yi ne domin ku taimaki kanku har ku tsira. Kamar da Nasu da Albani ke gaya mana, nasarar kenan, ku tafi akan hanya ba ku canza ba har ku shiga ramin kabarinku, shine nasara. Amma a ce duk gari sai sun zamo haka ba zai yiwu ba. Da a zamanin manzon Allah an samu, amma ba a samu ba shi ma a zamanin shi da kafirai. To mai wa'azi zai ta yi ne domin ya tsira, ya taimaka ma yan uwan shi masu tsira. Li'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sataftariqu ummati, wa bayyana lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaji minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mai tsira daga cikin irin waɗannan, tunda za a rarrabu ciki har 73. Ya gaya mana mai tsira dukkaninsu wuta, shine ban tsoron. Da an ce wa dukkaninsu za su hau kan Araf, tudun Araf misali da ake faɗi, wato tsakanin wuta da aljanna, ko kuma a ce za su yi jinkirin shiga aljanna da shekara 70,000 misali, ko a faɗi wani abu, a'a, sai aka ce kullu hafin nari, cikin wuta fa. Gobara ma ya ka ƙare na minti 10 a yi gobara da kai a gida. Balle a ce mutum ya mutu ya bar duniya amma kuma mummunan masauki wuta, Allah ya tsare. Shi yasa duk wanda Allah yake nufi da alheri me zai mishi? Yufaqihu fid din, zai fahimtar da shi addini. Ya Allah ka fahimtar da mu addini. Amma wanda Allah bai fahimtar da shi addini ba, babu alherin da zai riska kuma. Ko ya samu mulki, mutanen duniya ya ce ya samu alheri. Ko ya samu kuɗi, mutanen duniya su ce ya samu alheri. Amma wannan da kuɗin da mulkin dukkaninsu za su iya zamo mai sanadiyan fa shiga wuta ko nauyin azaba mara alkiyama in bai yi aiki da ilimi ba wurin tafi da kuɗin da tafi da mulkin ba. Kun gani har yanzu ilimin ne jagora. Shi yasa wanda Allah ya zaɓa ya sa yana son ilimin addini, ba abin da Allah zai mai fiye da wannan, ba abin da zai mai fiye da wannan. Balle bugu da ƙari ya baka lafiya da lafiyan ƙwaƙwalwa, ya baka kuma daman ka ci abinci. Talaucinka bai kai baka iya cin abinci ko sau ɗaya a rana ba, to me kuma zai maka? Bi ma'ana ni'iman da ya cika maka na da yawa. Shi yasa ko da za mu ƙirga ta ba ma iyawa don yawanta. Ka gode ma Allah kan ɗan kaɗan ɗin da kake gani sai ya ƙara maka. Wala in shakartum la azidannakum, in kun gode in ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid, in kun ki godiya kun butulce to azaba ta na da yawa. Butulci kenan. Ka zamo mai idan ganin fa'idoji ba mai idan ganin matsaloli ba ga rayuwanka. Kai ta ma Allah godiya.
To ala ayyi halin sataftariqu ummati, al'umma ta za ta rabe janar sassan kai har 73, dukkaninsu wuta sai guda ɗaya rak. Shine ya ce wa bayyana lana annaji minha faqala ma kuntu ana alaihi al-yawma wa ashabi. Annabi ya ce wacce za ta tsira, wacce take kan abin da ni da sahabaina yau muke kai. Annabi sallama yana da jawami'ul kalim, ba sai komai ya maka tsiraran shi dalla dalla ba, zai dunkula ya baka. Yanzu da ya ce abin da yake kai da sahabai, za mu iya cire aƙida daban, mu ce banda aƙida ba zai yi ba. Irin aƙidar sahabai na annabi da sahabai, za mu iya cewa banda mu'amala, har mu'amalan annabi da sahabai irin shi. Za mu iya cewa banda siyasa, yanayin sha'anin mulkinsu ba za mu iya cirewa ba, irin sha'anin mulkinsu na annabi da sahabbai, komai na annabi da sahabbai. To dukkanin jama'o'in musulmi yau in ka tattara, wace jama'a ce komai nata ta sa ƙa'ida sai an koma an ga me waɗancan mutanen suka yi, kuma a nan ta tsaya ba za ta ƙara ba? Wace jama'a ce wannan? Salafiya kaɗai. Sunanta ma kenan magabata, fassarar salafiya da Hausa magabata. Amma duk wata jama'a da za ka gani ba su da wannan manufar. Su daga ƙarshe-ƙarshen zamani ake musu wani babban shehi, shi zai gaya musu me za su yi, me za su bari. In ka kawo na farko-farko sai aka ka cika tsaurin ra'ayi, duniya ta yi gaba ta bakku a baya. Duniya ta yi gaba ta bakku aibi ne a mu'amala. Ce ba za ku shiga mota ba saboda duniya tana ta gaba, ku jakuna za ku riƙa hawa da dawaki da raƙuma. Wannan aibi ne da rashin ma Allah godiya da rashin fahimtar rayuwar. Mu'amala ce. Kuma za ku zauna akan kafet ba, sai dai ku zauna akan buzu ko akan ganyen, kamar yadda Annabi sallallahu a masallacin farko da ya gina, ganyen wannan ne aka yi, ganyen dabino. Eh, ganyen dabino ne aka sa sahu sahu. Ku ce ku a kai za ku zauna. A mu'amala ba a wannan. Ko ba za ku yi mu'amala da wannan hasken ba, sai dai ku kawo a ci balbal ku kunna. Wannan a mu'amala aibi ne ka ce ba za ka tafi da zamani ba. Amma a cikin ibada to yabo ne. Kuma aibi ne ka ce kai za ka tafi da zamani ne ka bar asalin addinin lokacin da annabin ya zo da shi. Ba a canza doka, yadda doka ta zo a batta haka. To ku rabe, akwai mu'amala na ci gaban rayuwa, akwai kuma addini wato ibadat, su ne na neman lada wurin Allah. Ku rabe waɗannan abubuwa biyu, mabambanta ne. A cikin ibadat ba a biye ma zamani, ana komawa ne ga abin da annabi ya zo da shi tun a zamanin shi, mai shiru, kar mu ƙara. Yanzu in ka kula, mutane na tafiya aiki tun safe, kuma sun gaji sun dawo. Wannan sallah ta azahar bai kamata ba a ce yanzu an tilasta ba mutane, saboda suna aiki. In ba su yi aiki ba, za su yi su samu abinci? Su ko zamanin sahabai ai ba sa wani aiki sai noma, kuma ba sa zuwa ofis. Don haka su a zamanin su sallar azahar ta dace, amma mu a zamanin mu sallar azahar ba ta dace ba. Wannan ijtihadin zai yiwu? Ba a biye ma zamani, ba a biye ma wasu canje-canje. Yadda yake haka za a bar shi har ƙarshen duniya. To haka aƙidarka, haka mu'amalarka, dukkan abin da annabi da sahabbai suka tsaya kai ku bar su nan, kar ku ƙara. In dai ana neman lada da shi, ba za a yi ba. Sun gama cika mana addini. Annabi bai bar duniya ba sai da ya tara jama'a ranar Juma'a a Arafa, ya tabbatar musu bayan da ya gama ma huɗuba ya ce, "Na isar da saƙo?" Suka ce, "Ka isar." "Ya Allah, ka shaida." Allah ya shaida. Aka saukar da aya, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Yau ɗin nan na gama cika muku addini. Duk wani abu da ya zo bayan wannan kenan ba daga annabi ba, ba addini ba ne. Aya ta sauka ta rufe, ta buga tambari cewa an rufe addini. Abin nan da kuka ga wannan bawan Allah ya zo muku da shi, to daga yau an rufe, shine addini.
Na yadda muku shine addini. Wannan rana muhimmiya ce, rana alkiyama kowa sai ya shaida. Kuma na yadda muku musulunci ya zama addini. Shikenan, kwanaki kaɗan Annabi sallama ya bar duniya. To ya kuma za a ƙirƙiro mana wasu abubuwa a ce in kai da lada, bayan Annabi sallama bai faɗa ba? Shi yasa malaman sunna suka ce ɗan bid'a na cewa Annabi ya mantuwa ko ya koya saƙo, ɗayan biyu aikin shi ke faɗi, amma ba baki ba. A aikace ɗan bid'a na cewa Annabi ya manci da maulidi, muhimmin rana. Na ji wani mai wa'azinsu ya ce annabin da bai kai annabinmu ba Muhammadu sallama, ana yin bikin ranar da ya addu'a aka saukar musu da ma'ida minas sama'i, abinci daga sama. Give us our daily, daily bread. Addu'a ce da suka zabar da shi wani rukuni na rayuwarsu, kullum sai an yi shi. Ko da Hausa mai suke cewa? Wani addu'a ne dai na musamman da ranar ma'ida, saukar abincin sama. Annabi Allah Isa ya addu'a, abinci ya sauka. Sannan ranar mutuwan shi ma, bayan da ya bar duniya, ya suke nufi baya nan, sai suka ga cewa ya kamata ranar haihuwar shi su tara mutane su yi Kirsimeti. Mai wa'azi ne na musulunci yake faɗi wannan. Sai ce to ina ga annabin da ya fi shi daraja, ya za a ce shi duk abubuwan da ya yi mana na addu'o'i da sauransu ba mu da ranakun bukukuwan tunawa da su, sannan kuma ba mu bikin ranar haihuwan shi? Ku kula da kiyasin da aka yi daga addinin waje aka kwaikwayo, aka ce dan me bai da wuri a addinin mu? Shi kuma mai addinin ya gama, ya rufe ƙofa, bai kawo shi ba. Kuma ba mantuwa ne, bai ciki ne, ba tsarin addinin da yake so ba ne. To amma su sai suka yi kiyasi, suka yi mai idiraki. To haka ɗan bid'a yake kullum, yana ganin ya kamata annabi yayi, bai yi ba. Mu fa bayi ne fa, an halicce mu ne aka ce mu bi kawai kamar tumaki, bayi ne, ba wata kalma da tafi wannan da za a siffanta mu. Kuma Allah shi ne Ubangijinmu shi kadai, ya turo manzo ya ce ga yadda za ku yi. To duk wanda ya canza ya makan shi, amma ku kada ku bi shi. To wannan shine abin da malam yake cewa bayan da aka ce kullu hafin nari illa wahida, guda ɗaya ce za ta tsira. Ma kuntu ana alaihi al-yawma wa ashabi, fa hadha huwa ash-shifa'u wal bayan wal amru al-wadih. Wannan shine waraka lafiyayye da bayani da aka yi mana gamsashe, wal manarul mustanir, da kuma haske mai haskaka mana rayuwa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: iyyakum watta'ammuqa wa iyyakum wattanattu'a wa alaikum bidinikum al-atiq. Malam Barbahari sai nasabta wannan maganar ga manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, amma zance da malamai masu ta haƙiƙi suka tabbatar, wannan magana ce wacce ta zo daga sahabin Annabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yadda, shine ya faɗi wannan cewa ku yi taka tsantsan da zaƙewa, komai ku zafafa shi ku kai shi ƙarshe, kar ku yi wannan. Ku dai ku riƙi addini irin na farko, atiq, da ɗaɗɗan addini, amma kada ku zafafa ku ce yanzu ga wannan annabin da bai kai annabinmu ba an mishi kaza, annabinmu ne aula bi zalik, sai ku zafafa sai ku kawo mishi ko mushi ma ku kirkiro mai. To irin wannan ya ce la, kar ku zafafa, ku koma ma addini da ɗaɗɗe. Mu ba a buƙatar ƙirƙira abu. Wanda ya yi karatu a jami'a ya gama zai yi rubutu, ana son ya yi rubutu a abin da ba a taɓa yi ba ne, abin da ba a taɓa ba ko ba a gano ba shi ya gano. Amma addini ba, a addini ba a ƙirƙiro abin da da bai nan, sai dai ka iya gano mana abin da dama yana cikin addinin amma mutane suka yi sake da shi, sai ka fito mana da shi. Amma a ce ka ƙirƙiro wani irin addini na daban, wannan ba a sa shi cikin bincike, ba a sa shi cikin bincike.
An turo mana wani hoto na wata mata kuma da ta